Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon album ɗin da muka ɗauko mai taken Zaman Duniya Iyawa. Wannan shi ne darasi na ɗaya a cikin wannan album ɗin mai taken Zaman Duniya Iyawa. Wannan album ɗin yana tafe da bidiyoka guda 10, wanda kowane bidiyo yana tafe da kalan nashi darasi. Kowane bidiyo yakan yi magana ne akan wani abu daban, kamar yadda wannan bidiyo yake magana dangance da ilimi. ‘Yan uwa, ilimi yana da amfani, kamata ya yi mu tashi tsaye mu nemi ilimi. Babu shakka ko ni nan da nake almajiri nake da ɗan ilimi na ƙanƙani, na ga amfaninsa. Mutane suna karrama ni, suna darajta ni ta sanadiyyar ilimin da Allah ya bani, wanda ilimin ni kaina na sha yin da na sani. Akwai wasu abubuwa sosai da mutane suke nuna min dangance da ilimi, inda na san za a nuna min wa'innan abubuwan, inda na san ta sanadiyyar ilimi zan samu wa'innan abubuwa, da babu shakka na tsaya na nemi ilimi fiye da wanda Allah ya bani yanzu. Akwai wani Alhaji, Allah ya ba shi kuɗi, duk wani abu na kuɗi da za a yi, to abun ba zai fi ƙarfinsa ba, sai dai idan bai yi niyyar yi ba. Amma ba shi da karatu, ba shi da ilimin addini, ba shi da ilimin boko. Idan yana son shi wani abu ko da a wayarsa ne, sai ya taso tun daga wurin aikinsa, sannan ya zo wajen aikina don na nuna masa wani abu ko kuma na faɗa masa wani abu. Ko karatu haka dole wani lokaci sai cikin waya ne zan faɗa masa karatu. Don haka kada ka ce sai ka nemi kuɗi sannan za ka zo ka nemi ilimi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai lokacin da za ka riska kanka ma ba zai ɗauki ilimin ba, wannan shi ne ake gujewa. Don haka ka yi ƙoƙari ka fara neman ilimi, ka yi ƙoƙari ka sayi ilimi, babu shakka akwai ran da ilimi zai maka amfani. Wannan shi ne darasi na ɗaya a cikin wannan album ɗin da muka ɗauko mai taken Zaman Duniya Iyawa. Za mu haɗu da ku a cikin darasi na biyu inda za mu yi magana dangance da nasara. Ba da haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.